Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Wai ni kam me kike nufi da maganar ki Aisha? La babu komai fa yaya Fadila. Gani na yi za su raina mana wayo. Ni fa bana ɗaukar rainin wallahi. Shiru Fadila ta yi bata tanka ba, don bata aminta da kallon da Hajiya Babba ke ma Aisha ba. Haka kawai take jin a ranta akwai lauje cikin naɗi. Tunda abin ya faru ya kasa barin zuciyarsa, gani yake ya aikata babban laifi. Tunda ya san kansa bai taɓa rungumar ɗiyar kowa ba sai yarinyar nan. Allah kuma shi ne shaidarsa bai yi hakan da wata manufa ba, sai don ya bata kariya. Amma ko kaɗan zuciyarsa ta kasa sukuni. Jiya kwana ya yi a kan sallah yana neman gafarar Ubangiji a kan hakan. Ya lumshe idanunsa a hankali yana mai ciza leɓɓansa na ƙasa. Shiru na ɗan wani lokaci bai sake ko da motsawa ba. Wayarsa ce ta fara ringing. Ya buɗe idonsa da ƙyar tare da jawo wayar. Ganin mai kiran ya saka shi miƙewa zaune cikin girmamawa ya ce, "Momi, barka da rana." Ban san me ta ce masa ba, daga can na ga dai ya miƙe yana cewa, "Ok, ina zuwa." Da sallama ya shiga falon. Ƙannen nasa suka shiga gaida shi, ya amsa fuska babu walwala. Zama ya yi kusa da mominsa ya ɗora kansa gefen kafaɗarta. "My mommy, I miss you wallahi." Murmushi ta shafo kansa, "Ni ma haka yaro na, ina fatan komai normal." "Alhamdulillah mommy na. Na zo ɗazun kina barci abinki." "Wallahi kuwa na gaji ne shi yasa." "Mommy na, ki ajiye aikin nan haka ki huta mana. Ba sai ki fara kasuwanci ba. Ni zan baki jari da kaina ma." "Kar ka damu Ibrahim. Insha Allahu ina gab da ajiyewar. Ni ma na gaji yauwa mommy na, ko ke fa?" Takardar da ke gefen ta ta miƙa masa, ya tashi daga kafaɗarta yana kallon takardar. "Mommy, me a ciki haka? Karɓi ka duba mana." Amsa ya buɗe. Hotuna ne wajen guda takwas a ciki, cikin rashin fahimta ya kalli momin tasa. "Mommy, pictures ɗin waye?" "Daɗina da kai kenan, ka duba mana." Zamansa ya gyara sosai ya fara kallon hotunan. Kyakkyawar yarinya ce a jiki kuma fara tas, komai da mace ke buƙata na burga Allah ya bata kam. Ya Khalil ya ɗan taɓe bakinsa tare da maida pictures ɗin a takardar ya ce, "Mommy, na gani to. Baka ce ta yi kyau ba to." "A'a, Mommy, me ya haɗina da ita da zan yaba kyanta? Amma tunda so kike na faɗa, to ta yi kyau. Sai dai shigar tata bata dace da ta 'ya'yan musulmai Hausa Fulani ba." Yar dariya momin ta yi ne domin ka, sunanta Aliya, ɗiya ga tsohon ministan kuɗi, a yanzu kuma jakada a ƙasar England. Su biyu iyayensu suka haifa, ita ce auta. Cikakkiyar likita ce kuma ƙwararriya a can England. Na zaɓa maka ita a matsayin matar aure, Allah ya sa za ka yaba ma ƙoƙarina. ‘Yar zabura ya yi saboda maganar ta yi mugun shigarsa ya ce, "Mommy, matar aure fa a hakan?" Ɗaure fuska Mommy ta tare da kallonsa, "Aliya ta cancanci zama matarka. Ɗiya ce mai nasaba, tana da ilimi, ga uwa uba kyawu. Na san duk iya lalabanka baka samo ko da wadda ta kama ƙafarta ba. A baya na ce ka auri Abida, amma ganin Aliya sai na canza shawara. Yanzu ita ce zaɓina." Bai iya cewa komai ba sai kallon momin da yake yi. Husna ta ce, "Allah ya Khalil, Anty Aliya ta haɗu kuma za ta dace da ra'ayi." Hararar da ya ɓalla mata ce ta saka ta jan bakinta ta tsuke. Ya ce, "Ku tashi a nan." Su duka suka miƙe da sauri, kowa ta nufi ɗakinta. Shi kuma ya dawo kallonsa kan momi da ke ta hucin ɓacin rai. Kamar zai yi magana sai kuma ya shiru ya cije leɓɓansa. Shiru na wasu mintuna babu wanda ya sake magana. Zuwa can ya ce, "Shi kenan momi, zan yi bincike a kanta. Insha Allah in har ta cika yadda nake buƙata, za ki same ni mai biyayya a gare ki. Duk da ban ji son ta ba ko kaɗan a raina." Washe baki momi tai tana kamo hannunsa, "Kar ka damu yarona. Insha Allahu ma za ka so ta wata rana. Kwanan nan ma za ta zo Najeriya, Allah ya tabbatar da alkhairi. Na gaji da zaman ka haka babu aure. Ga baffanku na ta damuna akan aurenka. Shi yasa na maka zaɓin girma wanda su Bilkisu za su tabbatar har abadan na musu rata. Ta bar ƙababa, 'ya'yanta sun riga ka yin aure." Bai ce komai ba sai ɗaga kansa da ya yi kawai tare da cije leɓɓansa, shi kaɗai ya san ƙunar da zuciyarsa ke masa. Daga nan shiru suka yi. Hakan ya sa Momi ta shafa kansa cikin murmushi ta ce, "Je ka kwanta ka huta ka ji, idan ka nutsu ma yi maganar." Kansa ya jinjina ba tare da ya ce uffam ba ya fice daga falon.
A falo ya iske su Aisha ita da Zunnurain, ji ya yi zuciyarsa ta kuma hasala. Har ya wuce sai kuma ya dawo baya. Karab suka haɗa idanu da Aisha, ya watsa mata harara. Murguɗa masa baki ta yi ta kau da kanta gefe. Ransa ne ya kuma ɓaci. Cikin kaushin murya ya ƙwala kiran Zunnurain. Zunnurain da bai san da shigowarsa falon ba ya juyo da sauri, "Na'am yaya," ya faɗa yana tasowa. Ci gaba ya da tafiya, wannan ya saka Zunnurain bin bayansa yana ce ma Aisha, "Ina zuwa." "Okay," ta faɗa. Ko da suka shiga sai kawai ya ce ma Zunnurain ya zauna, wani aiki zai masa. Zunnurain ya ɗan so ya yi zargin wani abu amma sai ya kawar da hakan a ransa. Dan bai san wane aiki zai masa ba, kuma ya san wane ne yayan nasu. System ɗinsa ya ɗauko ya kawo masa tare da nuna masa aikin da zai masa. Shi kansa bai san dalilinsa na yin hakan ba. Kawai dai baya son ganinsa da yarinyar ne kawai. Aisha da ta gaji da jira sai ta tashi ta koma ɗaki, dama suna magana ne akan bautar ƙasarta da take son zuwa. Da yamma Mira ta kira Aisha akan sun dawo, zuwa anjima za su zo ma nan gidan su gaida su mama. Sosai Aisha take farin ciki don ta yi missing ɗinsu sosai. Da murnarta ta sanar ma mama da yaya Fadila. Su ma sun yi farin ciki, dandanan aka shirya abincin tararsu. Bayan sallar magriba kuwa sai ga Aisha da Iftihal da Anty Mira suka rungume juna suna cike da murnar sake haɗuwa. Ta sake su ta koma kan mom, ita ma ta yi kewar Aisha. Su Safwan ma suka rungume ta. Ya Naufal yana ta murmushi da bin Aisha da kallo. Sai ta gama murnar ganin su sannan ta ce, "Ya Naufal, I miss you." "Oh, sai yanzu kika san da ni? Ko fa kira na a waya ba kiya yi." Hannu ta saka ta rufe fuskarta, "Sorry yayana, a min afuwa. Wallahi murnar ganin su mama ne ya mantar da ni." Mahir da ke gefe shi da Shakur ya ce, "Haba wa yarinya, Allah sai na rama ni ma." "Wayyo ya Mahir ɗina, ina kewarka. Ina ta kewarka kamar na yi tsuntsuwa na zo kedi." Bakinsa ya taɓe yana mata hararar wasa. "To sarkin tsari, ni ba ma wajenki na zo ba, dama mama na zo gaidawa." "Ab, na san sai ka ma fi kowa kewata Allah, dojewa kawai kake yi." Kafin ya bata amsa Shakur ya ce, "Beauty, kin ƙara kyau da girma." Ita sai ma yanzu ta gansa. Gidansu ya zo, shi ya sa ba za ta masa wulaƙanci ba. Ta yi ‘yar dariya tana kallonsa, "Da gaske ya Shakur?" "Allah kuwa beauty na." Baki ta ɗan taɓe ta yi gaba tana karɓar Raudar da ke hannun ya Naufal. Dad da Baffa suka ƙaraso, da ka gansu ka san sun san juna dama. Mazan ɓangaren Baffa suka shiga, matan kuma ɓangaren Anty Mami, don ta ce ita ce uwar 'yar. An sha hirar yaushe gamo yayin da su Mom suka saki jiki da su Mama saboda tarbar mutunci da suka samu. Aisha ta ja Anty Mira ɗaki ta zayyane mata komai game da auren Mama da Baffa. Sosai Mira ta yi murna, ta ce, "Yauwa Aisha, wannan shi ne matakin farko na cikar burinmu. Amma ina gwaggonki? Ni ma tun da na zo gidan ban ganta ba, ban kuma tambaya ba. Kin san abin sai da taka tsantsan. Yanzu dai so nake na fara ganin Bishira, a wajenta ne kawai zan samu dukkan bayanan da nake so." "Gaskiya ne, amma fa na yi farin ciki da kowa ya kasa gane ki a gidan nan." "Wallahi ni ma haka Anty Mira. Hakan yana cikin nasarar aikinmu shi ma." "Ai kam dai ya Khalil fa?" Baki Aisha ta taɓe, "Yana nan shi ma." Aisha ta kwashe yadda suka da shi a Shoprite da kuma haɗuwarsa a gidan. Dariya sosai Anty Mira ta yi, "Lallai Aisha kin yi jarumta sosai. Amma fa kar ki yarda ya san kina son sa, ki kama kanki sosai." "Tab, yo Anty Mira hauka nake yi? Rashin kunyar ma da kika ga ina masa, gani na yana neman shiga hancina. Amma kar ki damu, zan sake taku ne. Sai dai damuwa ta mama da kawu Bilyamin. Wai ba zan je bautar ƙasa ba, aure za a min. Ni ba su san ina da burika a gabana ba ne?" Dariya Mira ta yi cikin tsokana ta ce, "Kawai ki ce ya Khalil ya fito mu sha shagali abinmu." "Kai Anty Mira, ke ma har da ke ko? Ni fa ko da nake son sa ba wai ina son aure ba ne ba yanzu." "Ha to shikenan, mai da bakin. Yanzu dai kawo kunnenki ki ji wani abu." Matsawa Aisha ta yi cikin raɗa Mira take ma Aisha magana, wannan ya sa ban ji me suke magana a kai ba. Fitowa ta ne na bar su a wajen. A ɓangaren su Baffa kuwa suna ta hirarsu da Dad, sun san juna tuni. Baffa ya kira ya Khalil a waya ya zo suka gaisa. Dad sai mamakin yadda Khalil ɗin ya koma yake yi. Dan rabonsa da shi tun bai wuce 18 years ba. Dad ya ce, "An dai ajiye iyali ko?" Ƙasa ya Khalil ya yi da kai yana murmushi. Baffa ya ce, "Bai yi ba, ina ta fama amma kuma insha Allahu ana gab da yi." Da sauri ya Khalil ya ɗago yana kallon Baffa. Cikin tsinkewar zuciya ya maimaita maganar ta Baffa a zuciyarsa. Ana gab da yi, to gab da yin me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa. Baffa yana lura da halin da yake ciki, a ransa ya yi dariya yana faɗin, "Ɗan jakar uba, ai maganin ka zan yi wannan karan."
Tun daga nan ya Khalil ya daina saka baki a hirar. Dama can i a'a ce maganar tasa. Sai around 11 suka bar gidan, tuni sabo ya shiga tsakaninsu da matan gidan. Kowa ya yi aboki kuma. Aisha har da 'yar ƙwallonta ta so a ce tafiyar da za su yi Sokoto gobe har da ita a ciki wallahi. Bayan tafiyarsu suka dawo ɗaki, mama sai yaba kirkin bayin Allah take. Suna ɗan hirar zuwar baƙin wayar mama ta ringing. Umma ce, don haka ta ɗauka da murmushi. Yaya, ina yini, ku ne da daddare haka? Wallahi kuwa Faɗima, ya yarana? Lafiya lau suke, duk ga su nan muna tare da su. Baki aka yi yanzu suka tafi. Mama ta ba ma Umma labarin zuwan su Mom. Sosai Umma ta ji daɗin hakan. Umma ta ce mun fara maganar Bintu da ke ɗazun wayata ta mutu. Shi yasa na kasa haƙuri na ƙara kiran ki yanzu. A wallahi kuwa yaya, tana nan babu lafiya. Abin da ya sa kenan ban mata maganar Aisha ba, so nake ta warke. Dan ina son jin wasu bayanai daga gare ta. Dan tare da Bilkisu muka je duba ta ranar, shi yasa ma na kuma ƙyale ta. Abin mamaki. Ya kamata kam ki bincikar mana ita. Ki duba fa tunda ta tafi da yarinyar nan bata kuma zuwa Kano ba. Kuma kin ce tunda kika je gidan baki taɓa ganin ta ba. Wallahi kuwa yaya, shi yasa kawai na ji ya kamata na san wani abu. Sai nake ganin kamar kawai lauje cikin naɗi ne ba mu sani ba. Tunda ta ce mai gidan ne ya biya kuɗin karatun har ma da 'ya'yansa ciki. Kuma ban ga wannan alamar ba, hasali ma babu wanda ya nuna ya san Aisha a gidan. Lalle maganar ki gaskiya, akwai lauje cikin naɗi. Yanzu dai bara na bar ki sai da safen. Ki gaishe da jama'ar gidan. To za su ji yaya, ni ma a gaida min yarana. Bayan sun yi sallama Fadila ta ce mama, wai me ya faru ne? Babu komai Fadila, ina Aisha kuma? Ta shiga wanka. Ok, ki je to ki kwanta, na san ƙawayen naki na can na zuba ido. Jinjina kai Fadila ta yi ta miƙe, dama Umma Hani na wajen su Hamdiyya. Ta fita zuciyarta na waswasi akan abubuwa da yawa, sai dai bata san ya za ta kama lamarin ba har ya zama hujja a gare ta. Zungurar da mama ta yi ma Aisha a daren jiya saboda Gwaggo Bintu, Aisha ta ƙi cewa uffam, kuma ta dage akan ba nan gidan suka zauna ba sanda ta ɗauko ta. Ƙyale ta mama dan ba ta son Aisha ta fahimci wani abu, sai dai bata san Aishar ta gane komai ba, sai dai tunaninta ina Gwaggo Bintun. Washe gari bayan sun kammala breakfast, Aisha ta zare jikinta zuwa ɓangaren masu aikin gidan. Shiga ta yi tamkar mai neman wani abu. Rabi da Iya ma kawai ta taras a falo suna kallo, a ranta ta ce ana nan dai da hali. Suna ganin ta suka washe baki, Rabi ta ce ko ana kiran mu ne? Murmushi Aisha ta yi cikin basarwa ta ce a'a, kawai zan wuce garden ne na jiyo dariyar ku, shine na ce bara na gano me ya baku dariya haka. Iya ma ta gyara zama tana faɗin wallahi babu komai, fim ne muke kallo. Aisha ta kalli tibin Indian Hausa ne suke kallo. Bata ce komai ba ta fito. Can cikin garden ta shige ta kira wayar Anty Mira. Bayan sun gaisa ta shaida mata bata ga alamun Gwaggo Bintu na gidan ba. Dan ɗakin ta a rufe yake kuma bata ga Bishira ba. To Aisha, wa kike ganin zaki tambaya ba tare da ya zargi komai ba? Tab, ai kam hakan zai zama matsala. Dan ni ban san me mama ke son ganowa ba. Jiya fa tsiye ni tayi da muka kwanta. To fa, sai fa mun lura sosai dan in har suka gano da kansu za a wargaza mana aiki. Ki yi ƙoƙarin sanin inda Gwaggo Bintu take ko Bishira. Su ne kawai murfin rufe asirinmu. Dan su Hajiya Babba hatsabibai ne. Kar ki damu, zan ƙara himma insha Allah. Ƙarfe nawa za ku wuce birnin Shehu? Sai da yamma ma, za mu bi jirgin 5 PM ne. Ok, zan kira ki. Amma fa dole mu sake secret numbers. Wasu za su iya mana bincike a wayoyi su wargaza mana aikin mu Anty Mira. Ni ma na yi tunanin haka Aisha, amma ki bari mu dawo daga Sokoton. Motsin da ta ji a bayanta ne ya saka ta saurin kashe wayar ta juyo da sauri. Gabanta ne ya faɗi don ganinsa tsaye a bayanta, hannayensa zube cikin aljihun wandonsa na baƙin jeans. Yadda ya kafe ta da mayun idanun nasa ne ya saka ta aro sabuwar nutsuwa ta yafa ma kanta. Sannan ta haɗe fuska tare da kau da kai daga kallon. Mamaki ta basa. Yarinyar abubuwanta sun fara bashi tsoro, kullum da sabon salo zaka ganta. Yau kuma a sawun munafunci ya ganta. Yo idan ba munafunci ba me zai kawo ta ƙarshen gadin yin waya? Duk yawan ɗakunan gidan. Raɓawa ta yi ta gefensa za ta wuce ya ce ke. Shiru ta masa ta ci gaba da tafiyarta. Tsawar da ya daka mata ce ta saka ta tsayawa cak, ba ƙaramin wulƙitawa 'yan hanjinta suka yi ba. Dama can dauriya take yi don a tsorace take da tunanin ko ya ji. Dama kuma yana mata zargin wani abu daban, tunda ranar ma ya tambaye ta ko an turo ta leƙen asirinsa ne. Hawaye suka cika mata idanu amma ta yi jarumtar tsai da su. Bata san ya ƙaraso inda take ba sai da alamun tsayuwarsa ta ji kusa da ita. Wannan ya saka ta ɗan ɗagowa.
Ta saci kallonsa, idanunsa ƙyam a kanta. A hankali ta janye nata tare da lumshe su. Shi ma sai ya kau da kansa daga kallonta yana furzar da huci a bakinsa. Baki ya buɗe zai yi magana wayarsa ta fara ringing ta katse sa. Ciro ta ya daga aljihun wandonsa ya ƙara a kunne. Hello Yusuf, me ya faru? Je kana ina ne? Ina gida mana, me ya faru kake magana a kiɗime haka? Ka yi sauri, ina ƙauyen Dutsen Alhaji. Na biyo bayan Barau Modibo ne, please ka yi sauri. What? Barau Modibo fa? Ka san me kake faɗa ma? Da gaske kake yi kuwa? Wallahi da gaske nake yi, tun daga airport nake bin sa. Na je raka Abba zai tafi Egypt ne. Na ga Barau Modibo ya sauka a jirgin da ya zo daga Spain. Ok, ina zuwa, ka kira su Emma ka ce mu haɗu a can. Ba sai sun zo ɗauka ta ba, zan je da kaina. Da sauri ya kalli Aisha da ke tsaye har yanzu tana sauraron wayar tasa. Please, maza ɗakina cikin drawer gefen gado ki ɗauko min bindiga da key ɗin mota. Maza da sauri. Ya ma manta wa ya aika saboda a kiɗime yake. Hajiya Babba da ke ƙoƙarin shigowa garden ɗin ta tsaya cak jin wayar da ya Khalil ke yi. Ta yi mugun kiɗima. Ta maimaita sunan cikin matuƙar razana, Barau Modibo. Lallai yau ƙarya za ta ƙare musu. Umarnin da ta ji yana ba ma Aisha ne ya saka ta juyawa da sauri ɓangarenta. A kiɗime ta ɗauki waya ta shige bedroom ɗin tare da ƙullewa. Wayar Hajiya Kaltum ta kira, number busy. Ta saki wani irin tsaki, jikinta har rawa yake yi. A hanzarce Aisha ta dawo ɗauke da gowns guda biyu, ta lulluɓe su da wani handkerchief ɗinsa gudun kada wani ya ganta. A harabar gidan ta iske shi yana yaye tamfol da aka lulluɓa da wata azababbiyar mota mai kyau da tsari. Ya karɓa cikin hanzari ya shige motar, a guje ya fige ta. Ganin haka ɗan gwari ya buɗe gate da sauri. Ba ƙaramar firgita Hajiya Babba ta yi ba, saboda tana hangen fitar da ya Khalil ya yi daga gidan ta window ɗin ɗakinta. Gumi ne ya shiga karyo mata, hannunta na rawa ta kuma kiran lambar Hajiya Kaltum. Yanzun kam ta same ta. Tana ɗagawa ta ce, Aminiya, ƙaryarmu ta ƙare. Kamar ya Aminiya, me ya kawo maganar nan? Ibrahim sun ɗana ma Barau Modibo tarko, kuma kin san kama shi tamkar mu ma an kama mu ne, dan ba mu da wani sirri wanda ya wuce Barau Modibo. Ba ƙaramin wuntsulawa 'yan hanjin cikin Hajiya Kaltum suka yi ba tunda ta ji bayanin aminiyar tata. Ita ma kanta zufar ke keto mata. Muryarta na rawa ta ce, Aminiya, mun ɗebo ruwan dafa kanmu, lallai yau na ga sharrin ɗan kunama. Bata jira amsar Hajiya Babba ba ta yanke wayar tare da fara neman layin Barau Modibo. Aisha na tsaye inda ya Khalil ya bar ta tamkar gunki ta ji wayarta na ringing. Dubawa ta yi sai ta ga Mama. Ba tare da ta ɗaga ba ta nufi cikin gida. A ɗaki ta iske Mama da Yaya Fadila. Mama tana saka ma Umma Hani kaya, Fadila kuma na ɗaura ɗankwalinta. Mama ta ɗago tana kallon Aisha ta shigo sukuku, ke lafiyar ki kuwa? Babu komai Mama. Aisha ta ido Mama ta tsira mata, kin san bana son ƙarya dai. Kamar Aisha za ta yi kuka ta ce, Mama, ya Khalil ne. Khalil kuma me ya faru da shi? Babu komai fa. Na ga an kira shi a waya ne ya ɗauki bindigu ya fita a kiɗime. Wallahi tausayi ya bani, ina jin tsoro. Ta ƙarashe maganar da matso ƙwalla. Murmushi Mama ta idan ta gano wani abu tattare da Aisha. Ta ci gaba da saka ma Umma Hani kayan tana faɗin, to ki masa addu'a Allah ya tsare sa. Insha Allahu babu abin da zai same sa. Aikinsa ne ya zo da hakan. Kai Aisha ta ɗaga kamar za ta rushe da kuka, Mama ta ce, je ki shirya za ku je dubiya asibiti. Da to Aisha ta amsa ta shiga bayi ta ɗan wanko fuskarta ta fito. Baƙar doguwar riga Mama ta bata, ba don ta so sakawa ba ta saka. Don rabin hankalinta yana kan ya Khalil. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta bisa komai ya faru a gaban idonta. Fadila ta karɓi ɗankwalin rigar ta naɗa mata, kai ka ce wata Balarabiya ce. Duk da bata yi kwalliya, farar foda kawai ta shafa kaɗan sai kwalli. Mama ta ba su kuɗi ta ce su sayi kayan marmari a hanya su je, ga Ramadan can yana jiran su a waje. Har za su fita Aisha ta ce, Mama, wai wa ma za mu je dubawa? Ku je mana, ai za ku gani. Ramadan yana jiran ku fa. Zai tafi aiki ne na roƙe sa ya ajiye ku tun da asibitin yake. Ku kuma ba ku san asibitin ba. To Mama, sai mun dawo. A dawo lafiya, Mama ta faɗa tana miƙewa, jikin nata a cike da tunanin yanayin Aisha. A fili ta ce, Aisha, da ma kin fidda Khalil a ranki. Babu yanda za a yi gudan jini na ta haɗu da gudan jinin Hajiya Laura. Abin da ma ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Dama cikin 'ya'yan Bilkisu ne, tabbas da na amince miki. Amma ɗan Hajiya Laura ba zai taɓa auren 'yar da ta fito daga tsokar jikina ba. Wannan alwashi ne. A falo suka iske ya Ramadan yana jiran su, ganin sun fito ya miƙe, yauwa ku mu je kar na makara ko? Ya yi magana yana kallon agogon hannunsa. Fita suka yi har bakin motarsa, Fadila ta shiga baya, dole Aisha ta shiga gaba. Shi ma ya zauna a mazauninsa ya ja motar suka fice.
Sai da ya tsaya wajen sai da kayan fruit kamar yadda Fadila ta roƙa. Da kansa ya fita ya sayo komai da ake buƙata da kuɗinsa, sannan ya dawo suka ci gaba da tafiya. Neman duniya Hajiya Kaltum ta kasa samun Barau Modibbo. Ta kira wani makusancinsa, yaronsa ma ya ƙi ɗauka. Ba ƙaramin tashin hankali ta kuma sai kai da kawowa take yi tsakanin falonta da bedroom. Ga zufa da ke ketowa dukkan sassan jikinta. Ne Ibrahim Abdallah, ta kuma san me zai iya yi. Wallahi kasancewar mahaifiyarsa a wannan lamarin ba zai taɓa ɗaga musu ƙafa ba. Tabbas bayyanarsa a wannan harkar ita da mahaifiyarsa tamkar bayyanar wani tone-tone ne a gare su. Dole ne a yi walƙiya kowa ma ya gansu. Wata gudawa ce ta ji ta zo mata babu shiri, da gudu ta nufi bayi. Tana gudawa tana tura ma Barau Modibbo message a wayarsa. Duk yadda Yusuf ke masa kwatance haka ya bi har ya isa cikin Dutsen Alhaji. A can ƙarshen garin gidan na Barau Modibbo yake shi kaɗai tamkar gidan mayu. Da gani ka san wannan gidansa ne na sirri, babu wanda ya san da shi. Rigar makarin bullet Adam ya bashi ya saka, ya kuma ɗora ma bindigarsa bullet. Sai da ya cika su fam sannan suka zagaye gidan. Kowa tafiya yake yi cikin sanda. Idan an ɗan tafi sai a tsaya ana sauraron ko akwai wanda ya fito. Da haka har wasunsu suka samu damar shigewa ainihin cikin gidan. Cikin sanda ya Khalil ya bi ta bayan wani maskegen ƙato da ke tsaye da bindiga AK-47 a hannu. Bakinsa ya saurin toshewa da hannunsa ya murɗe wuyansa. Ji kake ƙaƙas ya karya wuyan. Ya jefar da shi a wajen tim sannan ya kuma riƙe bindigarsa cike da kula. Yana tafiya cikin sanda. Wani ya kuma hangowa a gabansa ya saurin janyo buhun leda da ke kan wani drum a tsakar gidan. Tafiya yake cikin sanda yana bin bango har ya kai inda yake, da sauri ya ƙunshe kansa a cikin buhun ya ƙulle. Bige-bige ya fara saboda rashin fitar numfashi. Ya Khalil ya kuma murɗe bakin buhun, bai saki ba sai da ya ga jikin mutumin ya saki alamar ya mutu. Sannan ya hankaɗa shi ya daki bango. Wani ice ya ɗauka ya maska ma wanda ke tsaye bakin ƙofar a kai, da sauri ya zube a wajen tare da sakin razananniyar ƙara. Wannan ne ya saka Barau Modibbo farga da abin da ke faruwa. Su Aisha sun isa asibitin har ɗakin da Gwaggo Bintu take kwance. Da Bishira Aisha ta fara cin karo. Wata iriyar zabura ta yi ta zare ido waje ta yi saurin kai dubanta ga Gwaggo Bintu da ke kwance bisa gadon. Cikin muguwar faɗuwar gaba Gwaggo Bintu take kallon Aisha. Duk da ba ta da tabbacin ita ɗin ce ko ba ita ba ce, don Aisha ta canza sosai. Fadila da ke bayan Aisha ta ce, "Gwaggo, dama ke ce babu lafiya? Ina mama ta gano ki?" Duka tare ta jero tambayar. Fadila da ke bayan Aisha ta ce, "Gwaggo, dama ke ce babu lafiya? Ina mama ta gano ki?" Duka tare ta jero tambayar. Da ƙyar Gwaggo Bintu take fidda numfashi da yake dole wa Fadila. Aisha kam ta kasa cewa komai, ji take kamar ta kashe Gwaggo Bintu kawai kowa ya huta. Wani mugun flashing ya shigo wayarta, sai kuma saƙo ya shigo. Samun kanta ta yi da ciro wayar daga purse ɗin hannunta ta duba. Kar ki yarda ki wani abun da zai nuna gwaggonki ta yi wani mugun abu a kanki. Hakan tamkar wargaza aikinmu ne. Ki kiyaye, so ki san yadda za ki nuna komai normal tsakaninki da ita saboda sister ɗinki. Kar ki ɓata min aiki. Abin da aka rubuta kenan kuma an ɓoye lambar. Aisha ta kuma maimaita saƙon a karo na biyu. Cikin mamaki ta ce, "Wane ne wannan?" Muryar Gwaggo Bintu ta tsinkayo tana faɗin, "Aisha, da gaske ke ce? Ke ce kika dawo gare mu?" Ta yi maganar tana rushewa da kuka. Da sauri Aisha ta je ta rungume ta, ta fakaici idanun su Fadila ta faɗa ma Gwaggo Bintu magana a kunne. "Gwaggo, kada ki yarda ki nuna wata alamar da za ta gane kin saka rayuwata a garari. Wallahi in ba haka ba sai an kashe ki. Ki nuna murnar dawowata daga karatu. Don Allah ya juya zaluncin ku a gare ni ya zama alkhairi na yi karatun." Su Fadila da ba su san abin da ke faruwa ba suka shiga lallashin su. Fadila ta janye Aisha daga jikin Gwaggo Bintu tana ba ta haƙuri. Ba ƙaramin mutuwa jikin Gwaggo Bintu ya yi ba, tabbas maganar Aisha ta shige ta. Na ce karen bana ai shi ke maganin zomon bana, Gwaggo Bintu. Aisha ta koma kusa da Gwaggo Bintu ta zauna. Bishira ji take tamkar ta cinye Aisha don murna. Suna riƙe da hannun juna, "Kai Aisha, wallahi kin canza. Ilimi daɗi ne da shi, kamar ba ke ba wallahi." Dariya Aisha, "Wallahi ni ma duk kin canza mini Bishira. Kin zama babbar budurwa. Hala kin kusa aure ma. Saura wata 2 ma. Iye, ashe za mu sha biki, Allah ya sanya alkhairi." "Amin," Fadila ta amsa. Sun ɗan daɗe a asibitin amma Gwaggo Bintu ta kasa sakin jikinta. Sai yanzu nadama da dana sani ke ƙara yawa a zuciyarta. Ta ci amanar ɗiyar zumunta. Ga shi wadda ta sa ta aikata hakan ‘yarta ta azabtar da ita. Tunda ta kwanta asibitin nan babu jinin Hajiya Babba ko ɗaya da ya leƙo duba ta.
Bare ita Hajiya Babban. Lallai ta yi kuskuren da bata san tushen gyara shi ba. A fakaice take ta share hawaye wanda Aisha ce kawai ta lura da su. Aisha ta ja Bishir gefe suka zauna. Bishir, ni kam bayan bari na gidan nan me ya faru ne? Abubuwa da yawa sun faru Aisha, ciki har da auren da Alhaji ya ƙara. Tas Bishir ta kwashe komai ta faɗa ma Aisha, har zuwa Gwaggo Bintu Lagos da dawowarta, har da sanadin kwanciyarta a asibitin. Aisha ta ce Allah ya kyauta. Ita ma bata ɓoye ma Bishira komai ba, ta bata labarin komai akan abin da ya faru da ita. Kuka sosai Bishira take yi har da majina. Ta ɗora mata bayani akan amaryar Alhaji mahaifiyarta ce. Bishira, kin san me yasa na baki labarin sirri na kuwa? A'a, sai kin faɗa Aisha, saboda ki taimake ni. Kuma don Allah ki riƙe min sirrina, zan ɗauki fansa akan Hajiya Babba da sauran mutanen ƙungiyarsu. Amma hakan ba zai faru ba sai na samu wasu sirrika a tare da su. To Aisha, wane taimako kike son na miki ne? Kawo kunnenki. Aisha ta gama faɗa wa Bishira abin da ni kam ban ji ba. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa akan al'amuran rayuwa da kuma yadda za su ɓullo wa komai kafin auren Bishira. Hango Fadila da ke nufo su ne ya saka su miƙewa suna dariya. Aisha ta ce, yi haƙuri yaya Fadila, mun bar ki ke kaɗai. Kin san an daɗe ba a haɗu ba ne ba. Bata ce komai ba sai juyawa ta yi suka bi bayanta. Ko da suka koma ba su daɗe ba suka musu sallama, don ita ma Gwaggo Bintu suna sa ran sallama yau da daddare. Ƙarar da suka ji ne ta saka su farga da abin da ke faruwa. Da sauri babban yaron Barau Modibbo ya leƙo. Ganin jami'an tsaro ya saka shi rikicewa. Yunƙurawa ya yi da nufin guduwa, amma sai hakan ya gagare shi sakamakon harbinsa da Joseph ya yi a ƙafa. Da sauri ya Khalil da ke laɓe kusa da su ya fito shi ma. Saukar harbi ya ji a hannunsa na hagu. Da sauri ya dafa wajen tare da kallon saitin da aka yi harbin. Barau Modibbo ne ya kuma harbin ya Khalil a ciki, amma bata shiga ba saboda rigar da ke jikinsa mai kare shigar bullet. Ganin haka Barau Modibbo ya juya da sauri zuwa wani ɗaki. Cikin sassarfa ya Khalil da wasu ma'aikata suka take masa baya duk da ɗan karen azabar da hannunsa ke masa. Ga jini tuni ya fara jiƙe yellow ɗin rigarsa. Neman duniya sun rasa inda Barau Modibbo yake, babu binciken da ba su yi ba a gidan amma babu ko alamarsa. Ba su san ya sulale ta wata ƙofa ba ya bar gidan ta baya. Dama an tanaji ƙofar ne saboda irin wannan ranar. Sai daga baya ya Khalil ya farga da ƙofar, cikin cije leɓɓansa ya tura wardrobe da ke wajen. Cikin cije leɓɓansa ya tura wardrobe da ke wajen gefe, cikin nazarin ƙofar ya ce, Tahir, ina ga ya gudu ta nan. A wahalce yake magana saboda jiri da ya fara gani sakamakon jinin da ke zuba a hannunsa. Su duka suka ƙaraso wajen da sauri, wasu fita suka yi inda ƙofar ta kai su har can baya. Alamar tashin motarsa suka gani. Wannan ya tabbatar musu cewa ya gudu. Dawowa suka yi inda ya Khalil yake dafe da hannunsa, sai faman lumshe idanu yake yi. Da sauri Adams ya ƙaraso wajensa sun ma manta boss ya samu harbi. Yusuf ne ya yago bedsheet ɗin gadon da hanzari. Adams ya karɓa ya ɗaure hannun ya Khalil don tsaida zubar jinin. Ba su wani ɓata lokaci ba suka bar gidan da gawar waɗanda ya Khalil ya kashe, sai kuma yaransa da suka kama. Dr. Abraham suka kira, ya ce yana General Hospital, su yi haƙuri su same shi a can. Don sun faɗa masa boss ne ya samu harbi. Da sauri Adams ya amsa da to Emmanuel, mu je General Hospital. Motar Ramadan na niyyar fita daga asibitin ta su ya Khalil ta shigo. Ramadan ya ce, ai wannan motar ya Khalil ce. Ya magana yana taka birki. Wani irin faɗuwar gaba Aisha ta ji tun a yanayin da ya fita ɗazu. Fitowa suka yi su dukansu, Ramadan ya nufi motar da sauri. Da kansa ya fito, sai dai kana ganinsa ka san babu lafiya. Dan da ƙyar yake ɗaga ido ya kalli hanya. Wannan ne ya haddasa ma tafiyarsa ɗan rangaji. Da sauri Ramadan ya ƙarasa ya riƙe shi yana faɗin, ya Khalil, lafiya? Cikin jarumta irin tasa ya ce, shigar da ni ciki, mu bi ta baya, ba na son su tada hankalinsu. Harbi ne kawai. Ta baya suka bi, Aisha da Fadila suka nufi cikin asibitin hankalinsu a tashe. Kai tsaye ofis ɗinsa suka nufa. Babu Abraham ɗin a ciki. Babu daɗewa sai ga Dr. Abraham tare da Adam suka shigo su ma. Duk fita suka yi suka ba shi damar aikinsa. Ya Khalil na zaune a kan kujera ya jingina da bayansa, idonsa a lumshe. Cikin hanzari Dr. Abraham yake gudanar da aikinsa. Ya Khalil akwai jarumta, in banda matsa ido da ɗan cije baki babu abin da yake yi. Har Dr. Abraham ya gama cire bullet ɗin, sai zufa ya Khalil ke yi sai ka ce ana kwara masa ruwa. Duk da kuma AC da ke aiki a ofis ɗin. Duk wani abin da ya dace an masa.
Har da allurar bacci da ƙyar Dr. Abraham ya lallaɓa shi ya kwanta a gadon da yake duba marasa lafiya. Amma da ya dage akan gida zai je. Dr. Abraham ya ce ya yi haƙuri, allurar da aka yi masa ta sake sa first sai ya tafi. Su Aisha na waje sai Safa da Marwa suke yi, a haka Baffa da Ramadan ya kira ya ƙaraso. Cikin tashin hankali yake tambayar su me ya faru da Mu'azzam ɗin. Adams ne ya masa bayanin harbi ne. Bai kai ƙarshen zancen ba Dr. Abraham ya fito. Ya tabbatar musu an cire kuma ya Khalil yana barci, zai ɗan huta don ya saka masa ƙarin ruwa ne. Damuwar ta ɗan ragu a gare su yanzu, amma ban da Aisha da ke ta share hawaye tun ɗazun. Idon Baffa na kanta, duk abin da take yi yana kallon ta. Ganin kukan da take yi ya ƙi ya ƙare ne ya saka Baffa matsawa kusa da ita yana lallashinta da nuna mata ta masa addu'a ba kuka ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.